Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma kowa fatan alkhairi. Barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon video, kaga sai ka kalla. Sannan ka danna mana like saboda ka ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya sosai. Sannan idan kana da tambaya ko wani abun faɗa, ka yi mana a comment, insha Allahu muna gani za mu baka amsa. Abu na ƙarshe shine ku tura wa abokanai da 'yan uwa saboda su ma su amfana, su samu ilimin da kake samu. Muna godiya sosai. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo. Ga wayanda ba su samu kallon bidiyon mu na baya ba, yanda ake haɗa stickers, wato WhatsApp stickers, yanda mutum zai kare WhatsApp ɗin shi daga hannun hackers miyagu, saboda yanzu miyagun sun yawa, hackers sun yawa, suna hacking account ɗin jama'a. To duk mun yi bidiyo akan yadda mutum zai kare WhatsApp ɗin shi, mun yi bidiyo akan yadda mutum zai buɗe Gmail account da sauran abubuwa daban-daban wanda ya shafi harkan waya, abubuwan da ya kamata a ce duk ka sani a waya. To idan baka kalla bidiyon ba, za ka iya kallon bidiyon a baya, kuma zan sa link ɗin da za ka kalla bidiyon, duka su suna nan a description. Abubuwan da ya kamata ka sani a YouTube duk mun yi bidiyo a kai. Duk za mu sa link ɗin a description saboda duk wayanda ba su kalla ba su samu su ma su kalla saboda su amfana. Bidiyo insha Allahu zan nuna muku yadda ake backup na WhatsApp. Wani ya tambaye ni a WhatsApp ɗina yake ce min, dan Allah ya ake yin WhatsApp, ya ake backup na WhatsApp? To saboda haka shi yasa na ce zan haɗa bidiyo a kai, sai na uploading ɗin shi a YouTube saboda kowa ya amfana. To abu na farko, za mu shiga WhatsApp ɗinmu ne. Ga WhatsApp ɗinmu nan za mu shiga. Bayan mun shiga WhatsApp ɗinmu, sai ka je can alaman za ka ga ɗigo guda uku a hannun damanka can sama, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka danna abu na biyar, wato settings, sai ka shige shi. Bayan ka shiga settings, za ka ga chat, sai ka shiga chat. Bayan ka shiga chat, za ka ga an sa backup a nan na kusa da ƙarshe, chat backup, sai ka shige shi. To a nan za ka duba abu na wannan, za ka shiga nan wajen backup to Google Drive, za ka danna shi. Bayan ka danna shi, za a kawo maka abubuwa guda shida. Za ka zaɓa yadda kake son backup ɗinka ya zama. Wato chat ɗin da kuka yi a baya duk su zama suna nan, ko da wayanka ya ɓace, ko da mai WhatsApp ɗinka an yi banning ɗin shi, chat ɗinka zai zama yana nan ba tare da ya samu matsala ba. To yanzu za ka duba abubuwan da kake so. Idan kana son backup ɗin ya zama never, wato na farkon nan ba ka son backup ɗin, sai ka sa never. Idan kuma kana son ka zama only when I tap backup, sai ka danna shi. Idan kuma kana son kullum a dinga maka backup kamar nawa, yana da amfani sosai saboda ko da yaushe, ko da WhatsApp ɗinka ya samu matsala ko an sace maka wayanka, baka da wannan matsalan. Ko da yaushe WhatsApp ɗinka, chat ɗinka zai zama yana nan ba tare da wani matsala ba. Sai ka danna shi. Idan kuma sati sati ne, za ka iya danna wannan. Idan kuma monthly ne, wato wata wata, shi ma za ka iya dannawa. To yanzu mun shiga, za mu danna daily, gashi nan mun danna shi, sai mu sa cancel mu koma baya. Idan kana son a yi backup ya zama da videos ɗin da kake yake chat yake WhatsApp ɗinka da menene, to za ka iya kunna wannan alaman ka yi enable ɗin shi. Za ka danna nan sai ya fito. To a nan duk lokacin da backup ne, duk lokacin da WhatsApp suka tashi maka backup, bidiyon da kake da shi a WhatsApp ɗinka duk za su tsaya ba tare da sun samu wani matsala ba. Amma mu yanzu ba masu saboda, amma ka sani zai dinga cin maka MB sosai gaskiya in dai har da bidiyo. Yauwa, to yanzu za mu koma baya. Abu na ƙarshe wanda zan nuna muku shine yadda za ka canza kalan WhatsApp ɗinka. Idan kana son ka canza kalan WhatsApp ɗinka ya koma baƙi, sai ka danna nan wajen da kuka gani, sai ka sa backup, sai ka sa dark, sai ka danna shi. Bayan ka danna dark, sai ka sa OK. Bayan ka sa OK, za ka ga WhatsApp ɗinka ya koma baƙi. Kun gani, yanzu ga shi nan WhatsApp ɗinmu ya koma baƙi. Ya fi kyau kuma. Ga shi nan komai zai koma baƙi. Abu na ƙarshe shine wanda ya kamata a ce shi ma kun sani, shine wato wallpaper, wato background, wato abin da ke bayan chat. Kun ga yanzu duk kowa yawancin chat ɗin kowa na background wannan za ku ga normal yanda aka san shi ne. Idan kana son ka sa hotonka ya zama a background ɗin, to.
To shine za ka je wallpaper. Za mu ƙara komawa nan wajen settings. Bayan ka danna settings, sai ka danna chat ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna chat ɗin nan, za ku ga an sa wallpaper a nan, sai ka shige shi. Bayan ka shige shi, a nan za ka iya zaɓa. Idan ba ka son ka samu wallpaper ko ɗaya, zai ka zaɓa wannan. Idan kuma kana son ka zaɓa daga gallery inda kake ajiye hotunan ka, sai ka zaɓa daga nan. Idan kuma kana son ya zama solid color, sai ka zaɓa. Idan kuma kana son ya zama daga wallpaper na library, wato na WhatsApp ɗin, sai ka zaɓa. Idan kuma default za ka sa shi, za ka iya zaɓan ko ɗaya. Yanzu bari mu zaɓa, misali mu zaɓa na solid. Kun ga idan solid ne, kun ga idan muna son background ɗin ya zama baƙi ko kuma ja ko makamancin haka. Amma yanzu za mu zaɓa na wannan ne, na gallery, wato inda muke ajiye hotuna, sai ka zaɓa, sai ka shiga. Bayan ka shiga, kun ga ga abubuwa nan daban-daban. Misali idan na son background ɗin na ya zama na logo ɗina na wannan channel ɗin, sai in danna shi. Kun gani, kun ga yanzu chat ɗina, chat ɗin da muka yi zai zama a haka. Sai mu sa set a nan ƙasa, sai ka danna set. Kana sa set, yanzu idan muka koma baya kuka duba, za ku ga komai. Kun ga yadda background ɗin ya zama logo ɗina. To haka duk wanda yake son ya yi wannan abubuwan su ne masu muhimmanci wanda ya kamata a ce duk mai amfani da WhatsApp a ɓangaren chat. Insha Allahu za mu ci gaba da bidiyo, za mu kawo muku bidiyo akan abubuwa daban-daban wanda ya kamata, wanda ya shafi WhatsApp. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ɗin, wato AJY Media. Muna godiya sosai. Kar ku manta ku yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ku yi mana liking. Duk mai tambaya ko wani abun faɗa, insha Allahu zai iya yi a comment, za mu ba shi amsa da gaggawa insha Allah.